Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da arzikin kasancewa tare da ku a cikin karatun littafin Zayyana, littafin Nazir Adamu Salihi, wadda ni Shuraihu Usman zan karanta muku a nan tashar Kansakali TV. Kada a manta a yi mana subscribe a tashar Kansakali TV, kana a danna alamar ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri. Littafin Zayyana, marubucin ya fara da cewa Fadila. Wata danƙarerriyar mota Jeep baƙaƙirin ƙirar kamfanin Marsandi ta yi fakin a kusa da wani munafikin lungu da ke wata unguwa a cikin birnin Kano. Ga wanda ke tsaye a waje ba zai iya ganin wanda ke cikin motar ba domin gilasan motar masu duhu ne sosai, an yi musu dare jim kaɗan da tsayuwar wannan mota sai ƙofar gidan gaba ta motar ta buɗe a hankali. Sannan aka zuro wata santaleliyar ƙafa kyakkyawa fara sol da ita kamar ƙafar Balarabiya daga cikin ƙofar. Sannu a hankali takalmi mai tsini wanda ke ɗauke da santaleliyar ƙafar ya sauka a cikin caɓin ruwan saman da ake ta makawa kamar da bakin ƙwarya tun da garin Allah ya waye. Duk da yake ana kiran sallar azahar ruwan ya ɗan tsagaita, amma har izuwa yanzu ƙarfe 3 na rana yayyafar ƙananan ƙwayoyin ruwan ba su daina sauka a kan doron ƙasa ba. Ƙofar motar ta daɗa buɗewa sosai, sannan sai wata kyakkyawar halitta doguwa ta fito daga cikin motar. Tana rausayawa kamar macijiyar da ta fasa kai, kyakkyawa ce ta gaske ga duk wanda ya san me ake cewa kyau. Hakanan kamar yadda ƙafafunta suke, haka nan ma sauran jikinta yake fari sol kamar Balarabiya. Mai yiwuwa kuma ga wanda bai yi yawon duniya ba Mai yiwuwa kuma ga wanda bai yi yawon duniya ba ya iya kuskurenta a matsayin Shuwa Arab, to amma a gaskiyar al'amari iyayenta Fulani ne gaba da baya. Kyakkyawar halittar ta yi tsaye bakin ƙofar motar tana duban ciki, lokaci guda kuma ta gyara ɗan yalolin gyalen da ke dafe a kanta, kana tana daɗa jan damammiyar rigar silikin da ke jikinta ƙasa, sannan daga ƙarshe sai ta zaro wata farar lema daga cikin motar ta buɗe ta a kanta domin ta kare yayyafar ruwan da ke zuba har yanzu a kan doron ƙasa. Kyakkyawar ta daɗa gyarawa lemar tsayuwa a saman kanta, sannan sai ta dubi wasu kyawawan 'yan mata su huɗu da ke cikin motar, su ma farare sol da su kamar 'ya'yan Larabawa. Fuskarta a murtuƙe amma kyawunta ya ƙaru. Ku zauna a nan ku yi jira na, kada ku sake na ga wata shegiya a cikinku ta biyo ni. Shaura kuma ku koma gida ku faɗa wa mama mun zo nan, sai na ci uban yarinya. Tana gama faɗin haka sai ta rufe ƙofar motar da ƙarfi. A fusace sannan ta rufe munafikin lungun cikin sauri. Sunan wannan kyakkyawa Fadila, kuma a daidai wannan lokaci da ta nufi wannan munafikin lungu cikin sauri, sa'o'i 23 kacal suka rage a ɗaura mata aure da sahibinta Faisal. Mutumin da take ƙauna fiye da kowa a duk faɗin duniya. Za kuma ta iya tsallake maganar kowa domin ta faranta wa Faisal. Hakanan Fadila na iya ɓata ran kowane in dai zai taɓa mata Faisal. Watanni 9 suka gabata, wata rana da yamma suna hira a ƙatuwar farfajiyar gidansu. Fadila a cikin motar Faisal, sai Faisal ɗin ya kalli hannun Fadila, ya ga duk an zane shi da ƙunshin zamani, wasu irin surori ne na furanni da siraran ciyayi kamar na bakin kogi masu kyawun gaske. Baƙin zanen ya yi matuƙar fitowa a kan fararen hannun Fadil. Kai, amma yau kin ƙara kyau Fadilata, Faisal ya ce yana kallon baƙin zanen da ke hannunta. Fadila ta lumshe idanu cikin farin ciki, wani irin sassanyen daɗi ya mamaye zuciyarta jin cewa ta faranta wa Faisal. Allah ko? To na gode, ta ce tana wani farfarar da idanu. Faisal ya miƙa hannunsa zai taɓa hannunta, cikin sauri ta ɗauke hannunta cikin dariya ta ce, Menene? Don Allah kawo hannunki na gani, a ina aka yi miki wannan zanen ƙunshin mai kyau haka? Cikin murmushi Fadila ta miƙa masa hannunta ya riƙe yana kallon zanen ƙunshin. Wata mata ce take yi mana, Fadila ta yi masa ƙarya, domin abin da Faisal bai sani ba shine wani ƙaton ɗan daudu ne wai shi Amala yake yi musu wannan zanen ƙunshi. Da a ce Faisal ya san gaskiyar al'amari, da a ce ya san cewa zanen ya kama ne tun daga kan ƙafafunta da hannunta har zuwa kan cinyoyinta, sannan daga kan cibiyarta zuwa ƙirjinta da wuyanta.
Da babu abin da zai hana zuciyarsa bugawa, domin yana tsananin kishin Fadila. Wannan ce ma ta sa tun da yake zuwa hira gurinta bai taɓa zuwa da aboki ba, sai sau ɗaya, shi ma daga nan bai ƙara ba, domin ya fahimci tun da suka zo idanun abokin a kan Fadila yake. To my Faisal, ta ce gami da haɗawa da Turanci. Don haka a yanzu da Fadila ta nufi munafikin lungun gidan ɗan daudin ta nufa domin ya zane ta da furanni tun daga sama har ƙasa, domin burinta shi ne ta ruɗe Faisal a daren amarcinsu na farko. Ashe kuwa ba sani ba wannan ƙunshi ba ƙaramin ruɗa shin zai yi ba. Sannan a hankali Fadila ta kawo zuwa ƙofar wani gida wanda shi kaɗai ne a cikin lungun. Ta yi mamaki sa'ad da ta ji kamar gidan shiru, ba ta jiyo hayaniyar mata ba. Ta yi sa'a yau ba layi, ta ce cikin zuciyarta, abin da daman take tsoro kenan, domin Allah Allah take yi ta zo a gama yi mata ta koma gida, kada ta daɗe mahaifiyarta ta tambayi inda ta je. Tuni mahaifiyarta ta yi tofin alatsi ne da wannan ƙunshin, kada in sake ganin kin yi wannan sakarcin, shashashar banza, shashashar wofi. In ban da wauta irin ta 'ya'yan zamani, yaushe zan je gaban wani ƙato in buɗe masa cinyoyina da ƙirjina wai ya yi min zanen ƙunshi? Kada ki ƙara yi, babu kyau, ko mace ce 'yar uwarki bai kamata ta ga tsiraicinki ba, ballantana wani ƙaton banza munafikin ɗan daudu. Idan kika sake yin wannan ƙunshin Fadila, to wallahi ba da yawuna ba. Fadila ta turo baki gaba kamar tsuntsuwa tana gunguni. Tun daga wannan rana ba ta ƙara yin wannan ƙunshi ba, sai a wannan rana ta fito yi wa Faisal ɗinta ƙunshin da yake so. Ta riga ta ƙudiri aniyar ko mahaifiyarta ba ta amince ba sai ta yi wannan ƙunshi, tun da Faisal ɗinta yana so. Fadila ta shiga farfajiyar gidan, sannan kai tsaye ta wuce wani falo inda a nan ne ta san mata ke taruwa su jira kafin a zo kansu. Duk wacce aka zo kanta sai ta bi ɗan daudin a baya su shiga wani ɗan ɗaki inda a nan ne za ta tuɓe ya zane tun daga sama har ƙasa. Salamu alaikum, kwankwan, Fadila ta kuma cewa, shiru ba amsa ba. Mai yiwuwa ya fita sayen sinadaran ƙunshin ne, Fadila ta ce a ranta, domin ta riga ta sani wata sa'ar ana cikin ƙunshin sinadarin ke ƙarewa, sai Amara ya fita ya siyo, musamman lokaci irin na bikin sallah. Don haka sai Fadila ta nemo kujera ɗaya ta zauna, sannan ta ɗauko ɗaya daga cikin mujallun ƙasashen Turai da ke warwatse a kan wani tebur da ke tsakiyar ɗakin ta fara karantawa domin ta raka lokaci kafin Amara ya dawo. A daidai wannan lokacin ne wata sassanyar iska mai sanyin gaske ta fara ratsowa cikin ɗakin. Nan da nan Fadila ta jikinta ya ɗauki rawa domin sanyin iskar cikin bargonta yake shiga, ko kusa ko alama iskar ba ta yi kama da iskar damuna ba. Jikinta na rawa Fadila ta ɗago kai daga kan mujallar da take karantawa ta dubi ƙofar falon inda take tsammanin ta nan iskar ke fitowa. Ga mamakinta sai ta ga duk da wannan sassanyar iskar mai ƙarfi da ke shigowa, labulayen taga da ƙofar falon ba sa motsi. Kai, hatta takardar mujallar da ke hannunta ba ta motsi, ga shi kuma har yanzu iskar na kaɗawa. Mama. Ƙarfe 3:10 daidai wata tsohuwar tasi ta nufi munafikin lungun, tana tafiya tana ƙara rukuku kamar tsohon keken shanu, tana tafiya tana ɓalɓalar da farin hayaƙi kamar jirgin ƙasa. Kai, wannan wace irin mota ce? Anya kuwa ba kamawa ta yi da wuta ba? Wata doguwar mata da ke zaune a bayan motar ce take faɗa wa direban. Ba a bakinki na fara jin hakan ba 'yan mata, sau uku kenan yau ana cewa in tsaya in kashe wuta ba su san ba motar ce a haka. So nake idan kin sauka na wuce gurin gyara, direban ya ce, ɗan tsatsama ne busasshe mai tarin gashin baki kamar ciyawar bakin kogi. Sanye da doguwar riga da hula, amma samanta ya cizge kamar ɓera ya gwagwiya saboda yawan shekarunta a duniya. Ni wannan mota da na san haka take da wallahi ban shiga ba. Ga tsada, ga babu shauri, ga kuma shegen hayaƙi. Direban ya shafi gashin bakinsa sannan ya juyo da kansa ya dube ta. In ban da tsohuwar mota ce, yaya zan ɗauko ki shata tun daga Na'ibawa har nan a ₦80? Ke ma dama ai son banza ne ya sa kika tsayar da ni. Ka ga, juya can ka ishe ni da surutu, lura da gabanka, wallahi ga kwana nan gabanka, matar ta ce da shi cikin ƙaraji. Direban ya juya da sauri, a daidai lokacin ne to ya hangi ƙatuwar jif baƙa a gabansa. Sauke ni a nan, matar ta ce.
Ɗan tsattsaban direban ya daddage ya taka birki yana ciccije baki, da ƙyar gami da kama sandar giya ya samu ya tsayar da motar a dab da gindin jif ɗin. Ya ajiyar zuciya sannan ya dubi matar da murmushi ya ce, "Da na buga wa ɗanyen kwanon nan da ke gabana, ai da zurawa zan yi a guje na barki a cikin tsohuwar motar nan." Matar ta harare shi sannan ta zaro ₦100 ta dungura masa a ƙasan hanci. "Ga shi nan, ka riƙe sauran canjin 20 ɗin, ka cika ka sayi sabon inji." Kafin direban ya samu damar mayar mata da martani tuni har ta buɗe ƙofar ta fice abinta. "Shegiya kilaki," direban ya ce yana kallon bayanta. Cikin sauri doguwar motar ta nufi cikin munafikin lungun, tana tafiya tana girgiza ɓangarorin jikinta kamar wata bishiyar kanya lokacin iskar hunturun sanyi. Doguwar matar fara ce, amma farin ɗan kanti ne, ba za a iya kiranta kyakkyawa ba, amma tana ɗaukar hankali. Allah ya hore mata kyan ƙirar jiki wanda ke tattare da wani mayen ƙarfe mai ƙarfin gaske wanda ke fizgo hankalin mazaje zuwa gare ta, musamman waɗanda shaiɗan ya fi ƙarfin zuciyarsu. Wannan doguwar mata mai kyakkyawar jiki ma'abocin sinadaran mayen ƙarfe sunanta Mama. Aƙalla dai haka nan 'yan uwanta karuwai 'yan duniya suke kiranta a bariki. To amma wani tsohon ɗan bariki wanda ya daɗe da saninta tun tana ƙarama a mahaifarta Gombe ya taɓa cewa da babbar ƙawarta Baby, "Wai kin san sunan ƙawarki kuwa na gaskiya?" Baby ta girgiza kai. "Menene sunanta na gaskiyar?" "Zulaihat." Baby ta ce da shi a yatsine. "Wannan kai ta shafa, tsohon munafiki. Meye na faɗa min sunanta na gaskiya, ku da ba kwa rabuwa da munafurci?" A yanzu haka da Mama ta shigo layin tana rausaya sai ka kira sunanta Zulaiha aƙalla sau huɗu kafin ta iya tunawa ma da sunan nata ne, domin rabon da a kira ta da wannan suna tun tana garinsu Gombe yau kusan shekaru 6 kenan da suka gabata. Zulaihat ko kuma Mama 'yar gidan wani tsohon direban jirgin ƙasa ce wanda Allah ya yi wa rasuwa tun tana ƙarama. Mahaifiyarta Talatu tsohuwar 'yar duniya ce, tana yawonta suka haɗu da mahaifin Mama a tashar jirgin ƙasa da ke garin Nguru sa'ad da ya tsaya sauke fasinjojin jirgin ƙasan ba su fi wata 2 da fara harkar bariki ba, suka auri juna. Sa'ar da mahaifin Mama ya kai mahaifiyarta Gombe, jama'a sun yi mamaki da aka ce da su karuwa ce ya auro, aka yi ta surutu. Wasu suka ce wai asiri ta yi masa ya aure ta, wasu ko suka ce a'a, wai cikin shege suka yi don haka suka auri juna. Abin da jama'a ba su sani ba shi ne dalilin auren mahaifan ma dalilai ne masu sauƙi. Na farko dai mahaifin Mama ya auri mahaifiyarta ne saboda kyawun jikinta, kuma ba zai iya ganin kowane namiji yana mu'amala da ita ba. Ita ko mahaifiyar Mama ta auri mahaifinta ne saboda ta fahimci a kullum kwanan duniya ba ya rasa kuɗin kashewa, ya sai musu tsire su ci, sannan kuma su sha nono, kuma ya ɗinka mata duk irin suturar da take so. Mutuwar mahaifin Mama ke da wuya sai Ungulu ta koma gidanta na tsamiya. To sai dai kuma a wannan lokacin tsohuwar Ungulun tsufa ya riske ta ba tare da ta sani ba. Don haka sa'ad da mahaifiyar Mama ta dawo barikin ma babu riba, domin babu mai kula ta sai dattijan banza waɗanda da yawansu matsiyata ne, waɗanda suka ɗora wa kansu masifa. Sa'ad da Mama ta kai shekara 19 sai ta bi sahun mahaifiyarta domin abin da ta gani kenan tana yi. Nan da nan sai baƙar kasuwa ta buɗe mata, ba a fi shekara guda ba ta baro Gombe zuwa Kano, to sai dai kuma ta zo a rashin sa'a, domin ta zo ne a lokacin da aka ƙaddamar da shari'ar Musulunci a Kano. Karuwanci ya zama babu riba, in ma za a yi sai dai a ɓoye. Sannu a hankali shekaru 4 suka shuɗe, Mama tana Kano, to sai dai abubuwan sun ja da baya matuƙa, domin Mama ta lura duk da kyawun jiki irin nata ta sami waɗanda suka dama ta suka shanye, haka nan sai ta fahimci kamar karuwan ma an fi son farare. Don haka sai Mama ta fara bleaching, nan da nan ta ƙwaile ta koma fara jajir. Duk da wannan ungulu da kan zabo da Mama ta yi, haƙanta bai cimma ruwa ba, domin har yanzu a cikin ƙawayenta ita kaɗai ce ba ta da motar hawa. Ana cikin wannan hali ne to kwatsam ran nan da rana sai babbar ƙawarta da ke Abuja wai ita Baby ta bugo mata waya. "Hello ƙawata, kina ina? Maza ki haɗa naki ya naki ki taho nan Abuja mu ci karenmu babu babbaka, babu wanda zai tsangwame mu da zancen shari'a. Kin ga daga zuwa na har wani ɗan majalisa ya bani mota." "Ke ki bari don Allah." Mama ta ce cikin kaɗuwa, "Wallahi kuwa ƙawata, ai ke ma kina kan hanya kuma mota kamar kin samu domin jiya muna tare da su wani honorable abokinsa ya ganki a hotunan da muka ɗauka a ruwan Tiga Ya ce lallai sai na kawo masa ke. Saboda haka duk abin da kike yi sai ki bari ki taho Abuja. Amma fa sai kin gyara jikinki da kyau, ki zo musu a haɗe. Wannan kalma ta ƙarshe ita ta sanya Mama shigowa wannan munafikin lungu cikin sauri domin ta zo Amara ya zane ta tun daga sama har ƙasa, irin yadda za ta ruɗe Honorable ɗin da ƙawarta Baby za ta haɗa da shi gobe war haka. Na rabu da wannan jaraba, an bi an hana mu rawar gaban hantsi da wata shari'a, sai in ga uban da zai bi mu Abuja ya hana mu abin da muke so. Mama ta ce a ranta sa'ad da ta ƙaraso Sannunki, Mama ta ce da Fadila a yatsine sa'ad da ta shigo falon. Mama ta ja kujera ta zauna sannan ta kalli kyakkyawar surar Fadila. Nan da nan sai ta samu kanta tana mai fatan ina ma ita ce Fadila, da ko babu ƙunshi sai na sace zuciyar Honorable. Mama ta ce cikin zuciyarta. Yana ciki ne? Mama ta tambayi Fadila. Ni ma ban sani ba. Ni ma ban same shi ba. Ina jin dai kasuwa ya tafi sayan kayan haɗi. Fadila ta ce bakinta na rawar sanyi. Baiwar Allah, lafiya kuwa na kina rawar sanyi, na kamar ai zafi ake yi ko? Mama ta girgiza kai, ai ni da a ce da fanka da ma kunnawa zan. Mama na rufe bakinta sai ta ji sanyin ya soki cikin ƙashinta. Kai, wallahi ni ma na fara jin wannan sanyi. Wannan wani irin sanyi ne haka? Farida. Da wani dattijo da wata budurwa 'yar makaranta suka shigo munafikin lungun cikin wata mota Honda ƙirar ALI. Da wani dattijo da wata budurwa 'yar makaranta suka shigo wannan munafikin lungu cikin wata mota Honda ƙirar 1998. Dattijon shi ke jan motar, budurwar na zaune a baya da 'yan littattafanta da takardu a gefenta a kan kujerar motar, jakarta ce a ajiye a kan cinyarta. Dattijon direban ya yi fakin a kusa da ƙatuwar jif ɗin sannan ya dubi budurwar da tun tana 'yar ƙanƙanuwa yake tuƙa ta a mota, direban gidansu ne. Ko ba nan ba ne lungun da kike faɗa? Nan ne, budurwar ta ce ga dattijon. To sai dai fa na jira ki a nan, kin ga mota ba za ta iya shiga lungun ba, kuma don Allah ki sauri, kin ga ina mayar da ke zan koma ɗauko 'yan uwanki. Budurwar ta buɗe ƙofar lokaci guda kuma tana ƙoƙarin buɗe jakarta. Don Allah idan mun je gida kada ka ce mun zo nan, ka ji Baba Ali. Dattijon ya dube ta cikin mamaki, me za ki a nan ɗin? Ƙunshi ne za a yi min, ka gane? To amma Hajiya ba ta so. Amma Hajiya ba ta so na tafi ko'ina in dai yayi nesa da gida, to ni kuma a gaskiya irin wannan ƙunshin sai a nan kawai za a iya yi min irin shi. Za ki daɗe kenan? Baba Ali ya ce yana duban ta cikin damuwa. Gaskiya zan jima, tunda idan da akwai layi dole sai na jira. A'a, kin san ba za ta yiwu ba, idan muka koma gida a makare ban je ɗauko 'yan uwanki ba, me kike tsammanin zan faɗa wa Hajiya? Budurwar ta dube cikin damuwa, haba Baba Ali, kai fa nawa ne, ka san ai ba ma haka da kai. Na san ba za ka rasa abin da za ka faɗa wa Hajiya ba. Ta ɗan yi shiru sannan ta ci gaba da cewa cikin sauri, ko kuma me zai hana yanzu ka je ka ɗauko su Salima ɗin ka mayar da su gida, na san kafin ka dawo ko ba a gama min ba kaɗan zai rage, kuma idan Hajiya ta tambaye ni kina ina, in ce mata me? Budurwar ta dubi dattijon da murmushin wasa ta ce, haba Baba Ali, ba sai ka ce da ita ina makaranta ba mu taso ba? Ko kuma dai ka ce da ita wani malami ne ya sa mana lecture darasin da ba mu san da shi ba. Sai ka ce sai 5 za mu tashi. Tana gama faɗin haka sai ta zaro ₦500 daga cikin jakarta, ko lanƙwasa babu ta miƙa masa. Ga wannan ka sayi goro, sai ka dawo ɗin, ina jiran ka. Eh to, ke ma fa kin zo da dabara, tabbas hakan zan faɗa mata. Baba Ali ya ce a daidai lokacin da budurwar ta fice daga motar sannan ta nufi munafikin lungun cikin sauri. Ko da dattijo Baba Ali ya tuƙa motar sai ya murza sabuwar ₦500 ɗin da budurwar ta bashi sannan ya ce, wai dole dai sai 'ya'yan zamani sun sa dattijo ya yi ƙarya, to da sauƙi ma tunda ba ƙaryar banza zan yi ba. Budurwar ta miƙe zuwa cikin layin tana tafiya tana 'yan waige-waige a tsorace domin ta fahimci lungun babu mutane a ciki.
Mai yiwuwa ruwan saman da aka wuni ana sheƙawa kamar da bakin ƙwarya ne duk ya kori mutane. Wannan budurwa dai sunanta Farida Ilyasu, 'yar gidan wani tsohon kwamishina ce a wannan lokacin. Ɗaliba ce a Jami'ar Bayero ta Kano kuma tana shekarar karatunta ta ƙarshe ne a ɓangaren tsimi da tanadi. Farida gajeriya ce amma kyakkyawa ta gaske, ma'abociyar iya kwalliya da sa sutura. Ta yi da sa sutura ta yi daidai a jikinta kamar dama don ita aka halicce ta. Bayan karatun tsimi da tanadi da take yi a halin yanzu, babu wani abu da Farida ta ƙwarance a kai irin tsabar ruwan ido. Kullum a cikin sauya samari take, ba ta zama da saurayi ɗaya, yau in ka ganta da wancan, gobe sai ka ganta da wannan. Saurayi a gurin Farida ba wani aiki ba ne kamar yadda sauya rigar da ke jikinta bai zama aiki ba. Duk da yake dai ba ta samari biyu ko lokaci guda, amma duk wanda ta haɗu da shi an fara soyayya, rimi-rimi ba a fin sati 2 ko 3 sai su rabu. Duk saurayin kuwa da ya wata guda tare da Farida ba ƙaramin mai haƙuri ba ne. Wata rana Farida tana kwance sai irin yadda take sauya samari kamar riga ya faɗo mata, don haka sai ta fara lissafin adadin samarin da ta yi soyayya da su daga lokacin da ta shiga jami'a kawai, ba ƙaramin kaɗuwa ta yi ba, sa'ad da ta ga sun doshi 50 da wani abu. Wata rana da safe ana dab da za a fara jarabawa, Farida na zaune a kan farfaɗan matattakalar ɗakin karatu na sabuwar Jami'ar Bayero cikin damuwa, domin ta shiga ɗakin karatun ta tarar ya cika da ɗalibai babu gurin zama, don kowane ɗalibi fama yake da karatun jarabawa, ga shi kuma ita in ba a ɗakin karatun ba, ba ta iya karatu a ko'ina. Tana nan zaune sai ta ji a gefenta na dama an ce sannunki. Juyawar take da wuya sai suka yi ido biyu da wani saurayi ɗan ƙwalisa mai matsakaicin tsayi sanye da ɗamammiyar riga fara ta kama jikinsa kamar fata da kuma wando na jeans baƙi. "Yawwa, sannun ka dai," Farida ta ce a yatsune sannan ta ɗauke kai gefe guda. Saurayin ya zauna a kusa da ita ya ce a tausashe, "Ke ma ba ki samu guri ba ne?" "Wallahi ni na rasa ma inda za ni," Farida ta ce tana dubansa. Akwai wani abu a tattare da shi da ke sawa idan ta kalle shi ba ta iya haƙuri sai ta sake juyowa. "Mu je zuwa na baki guri," saurayin ya ce da ita yana satar kallon siririyar giran idonta. "Kai ka tashi daga karatun ne?" Farida ta tambaye shi cikin mamaki. Saurayin ya girgiza kai. "Yanzun nan na fara, amma tun da ke baki samu ba sai na haƙura na baki gurina, domin da ganinki na san ba za ki iya karatu a ko'ina ba sai a ɗakin karatu. Kin gani kuwa a ko'ina, a gindin bishiyar can ma zan iya in yi zamana na yi karatuna ban damu ba." "Ya kake magana kamar wani malamin duba?" Farida ta ce cikin murmushi domin ta fara jin daɗin hira da shi. "Kamar kin sani, idan kina so ma yanzun nan sai in faɗa miki abin da kike ci kafin ki fito daga gida." "A rufa min asiri bawan Allah, sai ka ce wani tsohon maye." Suka fashe da dariya sannan ta bi shi a baya suka shige ɗakin karatu. A ranar da dare Farida ta sallami saurayinta na 53 a cikin shekara 3 sannan ta maye gurbinsa da sabon saurayinta Kabir. To sai dai kuma tun daga ranar da ya zo gidansu na farko Farida ba ta ƙara ganinsa ba. Ga mamakinta sai ta ji ta kasa samun sukuni a zuciya, kullum zuciyarta na neman Kabir. Ga shi bai ma faɗa mata abin da yake karantawa ba ballantana ta je tsangayarsu nemansa, haka nan ko lambar wayarsa ba ta karɓa ba. Ran nan da safe sai suka yi kicibis da shi a ƙofar ɗakin karatu. "Ka kyauta Kabir, wato har guduna ma kake yi ko?" Farida ta ce muryarta a raunane. "Ba haka ba ne Farida, kin gane? Wato abubuwa ne suka yi yawa kuma ina ɗan tsoro." "Tsoron me?" "Tsoron ki Farida, ba zan ɓoye miki ba, an ce ba kya iya zama da saurayi, duk yadda kuke da shi sai kin jefar da shi, kin ga kuwa ai ba zai yiwu in kai kaina makasa ba ko?" Farida ta matso dab da shi cikin takaici sannan ta ce, Daga kanka na gama saurayi Kabir, na yi ma alƙawari. Ba ka ganin waɗancan samarin su suke so na, kai kuwa ni nake." Ta yi shiru ba ta ƙarasa ba cikin kunya. Tun daga wannan rana alƙadarin Farida ya karye. A karo na farko a tarihin Farida ta shafe sama da wata 6 da saurayi ɗaya, kuma abin baƙin ciki da takaici shine har yanzun nan Kabir bai damu da Farida ba sosai. Wata rana sai ta yi sati 2 ba ta gan shi ba, amma duk da haka ko gaisawa da wani saurayin ba ta yi don kada Kabir ya ganta ransa ya ɓaci. Ran nan sai Farida ta kai kukanta gurin wata ƙawarta a ɗakin kwanan ɗalibai.
Kwata-kwata bai damu da ni ba Asma'u. Na rasa yadda zan yi in shawo kansa. Kin ga ran nan ma tare da Safiya na gan shi cikin mota suna ta hira. Asma'u ta dubi ƙawarta ce, wacce irin hira kuke yi da shi? Ban fahimce ki ba Farida ta ce cikin mamaki. Kina nufin hira wacce hira za mu kina nufin hira wacce hira za mu yi ta wuce irin na wacce kowa ke yi, hirar fatar baki? To a nan kuskuren ki yake. Yanzu ke ko ɗan irin kisin sumbatarsa ɗin nan ma ba kya yi? Farida ta girgiza kai, haba Asma'u, yaya zan bar mutumin da ba mijina ba ya taɓa jikina? Ai kuwa sunanki sori, dan wallahi Safiya ƙwace miki shi za ta yi, kina ji kina gani. Haka fa Ruƙayya Sani ta so ta ƙwace min Usman ɗina, sai da na dage da ƙyar da ‘yan dabaru na ƙwato shi, kin ga ma wannan saboda shi na yi. Asma'u ta ce lokaci guda kuma ta yaye cinyarta a gaban Farida, babu kunya babu tsoro, sannan ta ɗaga mata rigarta ta fito da ƙirjinta a fili. Farida ta dubi kyakkyawan zanen ƙunshin zamanin da ke kan cinyoyin Asma'u da ƙirjinta baki ɗaya, baki da rawa ta ce, gaskiya ni kunya nake ji, yaushe zan bari har Kabir ya kawo nan? Asma'u ta fashe da dariya, ai kuwa kina ji kina gani za a raba ki da ɗan dalin ɗinki, ni kin ga nawa Usman ɗin, da zarar mun yi graduation za mu yi aure.
Fitowar Farida ke da wuya, kamar cewa ake fito muna jiranki. Sai ta hangi Kabir ɗinta zaune a gindin wata bishiya da ke gefen ɗakunan kwanan ɗalibai, shi da Safiya, don ta ɗora santala-santalan hannayenta a kan kafaɗarsa suna hira da shewa cikin farin ciki. Farida ta ji kamar an watsa wa zuciyarta garwashin wuta, ba za ta yiwu ba, ta ce cikin zuciyarta. Sannan sai shaiɗan ya ci ƙarfin tunaninta, hannunta na rawa ta ɗauko wayarta daga cikin jaka ta buga wa Asma'u. Hello ƙawata, yaya aka yi ne, ko mantuwa kika yi? Asma'u ta tambaya a can ɗaya ɓangaren. Na mance ne ban tambaye ki inda aka yi miki wannan zanen ƙunshin ba. Har zuwa lokacin da Farida ta shiga farfajiyar Ɗan Daudu Amara, idanunta ba su daina nuna mata hannayen Safiya a kan kafaɗar masoyinta ba. Salamu alaikum, sannunku. Farida ta yi wa Fadila da Mama sallama sa'ad da ta shigo falon. Dan Allah a nan ne ake ƙunshin nan? Farida dube ta da murmushin yaƙe domin har yanzu sanyi take ji. Eh nan ne, ke ma sai ki jira, mu ma shi muke jira. Zaman Farida ke da wuya sai ta ji wata irin iska mai sanyi ta fara ratsa ƙashi da ɓargonta. Nan da nan ta ji jikinta ya fara rawa. Kai, wannan wani irin sanyi ne? Mu ma haka muka tarar da shi. Mama ta ce da cikin damuwa, sannan sai ta daɗa da cewa ko waje za mu fita mu jira shi, ina ganin dai gaskiya zai fi. Fadila ta ce ta fara miƙewa kenan, sai suka ga wani irin farin hayaƙi ya rufe ɗakin, ya rufe ƙofar ɗakin. Sassanyen iska ta ci gaba da hurowa cikin ɗakin. Me kuma za ku yi a waje bayan gani na zo? Ko ba ni kuke jira ba ne, ƙannena? Wata zazzaƙar murya ta ce da su cikin hayaƙin. Matan uku suka dubi ƙofar ɗakin a tsorace cikin tsananin firgici, sannan ga mamakinsu sai suka ga hayaƙin ya washe kamar ma ba a halicce shi a gurin ba. Sannunku da zuwa, Amara ɗan Daudu ya ce da su, shi ne a tsaye a ƙofar ɗakin maimakon wannan farin hayaƙi. Na shiga uku. Mama ta ce tana duban Amara a tsorace. Wannan wani irin hayaƙi ne Amara? Duk ka bi ka tsorata mu. Ku yi haƙuri ƙannena. Ɗan Daudu Amara ya ce da su, wani sabon sinadari ne mai sanyin hayaƙi nake turara wa mutane shi kafin na yi musu zane. Idan aka yi haka zanen ya fi fitowa rangadadau. Da kuka shigo ba ku ji sanyi ko ina ba? Matan uku suka dubi juna sannan suka yi ajiyar zuciya. Mun ji, suka amsa baki ɗaya. Amara ya dube su da murmushi, wace ce ta fara zuwa a cikin ƙannen nawa? Fadila ta miƙe tsaye gami da duban agogonta, har yanzu jikinta rawa yake yi, ba ta san abin da ya sa ba, amma har yanzu a tsorace take. Duk da yake wannan shine karo na kusan huɗu da za a yi mata ƙunshin, sa'ad da ta dubi Amara sai ta ji gaba ɗaya hankalinta bai kwanta da shi ba. Mu je to na fara da ke ƙanwata, Amara ya ce da Fadila sa'ad da ya ga ta miƙe tsaye. Suna nan zaune cikin ɗakin Amara ya gama zane ƙirjinta ya dawo kan cinyoyinta. Yau na kamar ba ka son hira Amara, kamar ba kai ba, ko ba ka gane ni ba ne? Fadila ta ce da shi, yi haƙuri ‘yar uwata, ai ina shigowa na gane ki. Wallahi ɗan ƙarin kuɗin sinadarin aikin nan ne aka samu duk ya ɓata min rai. Bayan wani lokaci mai ɗan tsayi, Amara ya gama zane Fadila da Mama waɗanda suka dawo ɗakin jiran kusan jikinsu tsirara suka zauna a kan wani kilishi mai taushi a can ƙarshen falon domin su jira zanen ya bushe, kafin kuma daga baya su wanke, sannan sai a goga musu sinadarin hydrogen wanda shi ke sa zanen ya yi baƙi.
A daidai lokacin da Amara yana can cikin ɗaya ɗakin yana zane Farida, ana cikin wannan hali ne ƙofar falon da ke fuskantar waje ta buɗe, sannan Fadila da Mama suka yi duba zuwa abin da ya sa su cikin firgici a tsaye a bakin ƙofar ɗakin. Ba wani ba ne face Amara sanye da doguwar jallabiya fara. "Sannunku da zuwa," Amara ya ce da su yana kallon zanen ƙunshin da ke kan cinyoyinsu da ƙirjinsu. Mama ta dube shi cikin kaɗuwa ta ce, "Sannunmu da zuwa ina, yaushe ka fito daga cikin ɗakin har ka fice waje ba mu ganka ba?" Amara ya dubi Mama cikin mamaki ya ce, "Ke ja'ira, kada ki yi min sharri, ni rabona da gida tun safe ina kasuwa, ruwa ya rutsa ni." Sannan sai ya kalli zanen ƙunshin da ke jikinsu ya ce, "Wane ne ya yi muku wannan? Ko kai da kanku? Kada ka raina mana hankali mana, ba kai ka gama yi mana zanen ba, ina ɗayar da kake yi wa? In ka gama mata, ai gara ka zo ka sa mana hydrogen ɗin nan ko ma tafi, don mun daɗe a nan." Mama ta ce, "Ki rufa min asiri in mutu 'yan mata su kai ni, kin gani tun da gari ya waye yau ban yi wa kowa zanen ƙunshi ba." Jin haka ke da wuya sai Fadila ta miƙe tsaye a tsorace, ta dubi Amara ta ce, "Kana da ɗan uwa ne 'yan biyu?" Amara ya girgiza kai kafin ta gama magana sai suka ji a can ɗaya ɗakin Farida ta ƙwala ihu. Nan da nan su uku suka nufi ɗakin a tsorace, suna shiga ɗakin suka tarar da Farida rabin jikinta tsirara, an gama zane ta, cinyarta ɗaya ce kawai ta rage babu zane. "A ina yake?" Mama ta tambaye ta a tsorace. Farida ta dube su cikin kuka ta ce, "Ya zama hayaƙi." Amara ya dubi sararin samaniyar ɗakinsa sai ya hangi shauran farin hayaƙin a maƙale. "Na faɗa muku ba ni ba ne." "To in ba kai ba ne wane ne?" Fadila ta tambaye shi kamar za ta fashe da kuka. Ha ha ha! Wata kakkausar murya ta fashe da dariya, sannan sai suka ji daga sama an ce, "Kun yi ƙunshin ƙarshe, 'yan mata." To jama'a, za mu dakata a nan a cikin karatun wannan ƙasaitaccen ƙayataccen littafi na Zayyana na marubuci Nazir Adamu Salihi, wadda ni Shuraihu Usman na karanta muku a nan tashar Kansakali TV. A yi mana subscribe sannan a danna alamar ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk.